Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci domin ci gaba da wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma a cikin wannan shiri, in Allah so ya yarda, za mu tattauna ne da malam, ko in ce Dr. Sa'id Yunus Zaria, wanda yake dakta, sanannen mutum ne kuma sanannen malami ne da ya sha bakuntar wannan gidan TV namu mai albarka, kuma yana da shirye-shirye wanda an riga an yada masu amfanarwa, wanda in Allah so ya yarda kuma a wannan shiri namu za mu ƙara tattaunawa da shi a wani ɓangare in Allah so ya yarda. Malam, barka da zuwa wannan tasha ta Wisal Hausa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To malam, a wannan shiri namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi makarantun Islamiyya.
Na'am.
Abin da ya sa ko muka ɗauki wannan maudu'i domin mu tattauna kan shi shine ganin cewa kai mutum ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ka kuma ya zaɓe ka, ya sanya ka a hanya da ta shafi ilimi, ɓangaren koyarwa, abin da ya shafi ɓangarori daban-daban, abin da ya shafi musabaka na Alkur'ani, kana alƙalanci a ciki kuma kai babba ne a wannan ɓangare, sannan kuma kana koyarwa a jami'a ta Ahmadu Bello da ke Zaria, sannan kuma kana da makarantu da kake kula da su suna ƙarƙashin ka na Islamiyya da kuma haddan Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga ta waɗannan ɓangarori za a samu ƙaruwa da kai, musamman akan abin da ya shafi ilimomi na makarantu na Islamiyya.
Na'am.
To abin yana da faɗi kuma akwai gaɓoɓi daban-daban da za mu tattauna a kai. To zan so mu fara da abin da ya shafi wato tarihi, mu duba baya mu gaya yanayin karatun Islamiyya ya ɗauko asali ne, musamman a yankinmu na arewacin Najeriya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu, ne muku gaisuwa irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kasancewar wato wannan tambaya ta bujuro daga bakin ɗan uwa, wadda na tabbatar da cewa waɗanda suke kallon mu, musamman wanda suke jin harshen Hausa, sun san cewa lallai karatu na Islamiyya yana da wani matsayi a arewacinmu na Najeriya, yana da shi ma a yammaci, wanda a yau alhamdulillahi a kudancin ma ya samu matsayi mai girma. Amma duk abin da ya shafi wannan ainihin wato al'amari, tunda da Hausa muke tattaunawa, to dole ne a ce a tattauna akan abin da ya shafi arewa hasa, wato a keɓe.
Na'am. Na'am.
Ita wato arewa ta Najeriya, daga ainihin kudu maso arewa, daga ainihin wato gabas can, wato irin su Borno, Yobe, su ainihin wato Gombe baya bayan nan kenan, wato wanda muke ce mata gabas.
Na'am. Eh.
Wato a taƙaice garuruwa ne waɗanda suke sun samu malala. In ka karanta tarihi na ainihin wato musulunci, za a ga daga cikin abubuwan da aka samu wato tsakanin ainihin wato ƙasa da ƙasa, wato akan samu zamantakewa ta samu naso.
Eh. Na'am.
Nasan nan yakan sa wa wani ya samu amfani da wani, a samu tasiri, wato a samu ainihin wato wani ɗaukaka ta wani abu.
Ya tasirantu da wani ɓangare. Eh.
Malamanmu na adabin Larabci wato sun ba da wannan tarihin, malamai na Turanci su ma suna da janibin da suka tattauna, haka nan masu adabin Hausa su ma suna da irin wannan janibin wanda ya shafi kasuwanci, yakan sanya a samu ainihin wato auratayya, a samu ainihin wayewa, wato kamar yadda ka faɗa sakafan nan, a samu ainihin wato ingantuwar ainihin iya magana ma da sauransu
Eh. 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 Na'am. Eh. Na'am, wato ta hanyar kai komo, ƙila mutum yana ɓangaren Kaduna ya tashi ya tafi ɓangaren Yobe ta hanyar kasuwanci, sai ya ɗauko wasu al'adunsu.
ta hanyar kai komo. Na'am, tafi Yobe, alhamdulillah, wasu al'adunsu ya zo mana da sunan da za mu gani.
Eh.
To mun sani cewa kamar in aka ce za a yi wato waiwaye kamar yadda ka faɗa, an san shi dai karatunmu na addini wanda muka samu asalin shi ne Ƙur'ani.
Eh. Eh. Haka ne.
To kuma in dai a Najeriya ce za a yi magana Ƙur'ani, tsakani da Allah dole a ce gabas, wato wajen su Barnan nan da su Yobe.
Haka. Na'am.
To har dai su Kano suka shigo, wanda suka tasirantu da irin wa'annan abubuwan.
Eh. Mm.
To su bannan da su Kanan da sauransu, su kuma daga ina suka samu wa'annan abubuwan?
To.
Foundation nake so in yi cewa wato su ma sun samu ne saboda ainihin wato kasancewarsu suna alakantuwa ko kuma suna haɗuwa wajen kasuwancinsu da wasu ƙasashe na Afirka irin su Chad da sauransu, wanda kuma su suna da alaka da Larabawa ko kuma ainihin mutanen Sudan, da ainihin wato daga nan abin ya tashi ainihin wato su ma,
Eh. Eh. Na'am. Mm. Mm. Ma'ana daga can guraren gabashin Najeriya ɗin, ko mu ce arewa maso gabas, su ma sun tasirantu da gabashinsu kenan.
na'am, da gabacinsu.
Eh.
To mu kuma wanda muke nan baya-baya irin su Kaduna, irin su ainihin wato abin da ya baya har inda muke ce musu Middle Belt, duk dai daga nan aka tatso aka Kogi, Kwara, irin su Plateau, wanda za ka ga cewa gashi sun samu wayewa mai girma akan abin da ya shafi karatu.
Eh. Eh. Na'am. Irin su Kogi, Kwara. Eh. Eh. Mm. Na'am. Eh.
Idan muka waiwaya muka ga abin da ainihin wato aka wato shi karatun Islamiyya ya samo asali, gaskiya magana ce take mai faɗi mai tsawo wanda lokaci ba zai iya barin mu ba.
Mm. Eh. Mm.
A taƙaice ina iya cewa abu ne wanda ya kamata a ce an rubuta wani babban littafi, amma dai shi tarihi abu ne wanda ke mai mahimmanci, dole ne a tuna ma ainihin wato waɗanda suke matasa yanzu ko su ji daɗi, kuma musamman wanda suke karatun Ƙur'ani ko suke haddace shi ko suke karatun addini.
Gaskiya ne. Haka. Eh. Mm. Eh. Mm. Na'am.
Wato addini na ce suna karatun tauhidi ne, suna karatun ainihin wato larabci ne, a'a suna karatun ainihin wato abin da fiqhu ne, ko tajwidi suke yi, ko kuma kowanne fanni suka ɗauka a cikin makarantun da ake ainihin wato karantar da su, za su ji daɗi in suka ji an faɗi irin wannan wato zance.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Gabas wato Borno, su sun ainihin wato samu wannan naso na kasancewar su suna shiga wasu garuruwa wanda suke gaba da su kuma su ma irin Kano sun ainihin waye da kasuwanci.
Mm. Na'am. Eh.
Kano gari ne mai kasuwanci, to su ma suka ainihin tatso daga irin wannan ainihin wato haske wanda abin sai dinga buɗuwa.
Haka.
To amma abin da aka fara ainihin wato da shi, in aka waiwaya za a ga cewa karatu ne na Ƙur'ani.
Haka.
Karatun Ƙur'ani, rubuta shi da kuma karanta shi da wanke shi da kuma ƙara maimaita shi, wanda a alluna, wanda Sudan wato a taƙaice wannan ainihin akwai wasu wato dabaru da suke da shi har yau ɗin nan, a yau ɗin nan in ka tafi Sudan za ka ga makarantu manya-manya na allo wanda suke da wani tsari wanda yake na musamman ne, nizami ne wanda yake gashi a zamanance an yi wato an wato ƙawata shi, an wato kawo shi ya zama sabo.
Mm. Mm. A alluna kenan. Eh. Mm. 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 Haka. Mm. Na'am malam, kamar irin wanda suke kira khalawi kenan.
Wato
Eh, mutum zai zo misali ƙila ya shiga jami'a ko wani abu, sai a ce ya je wani guri, wani ƙauye.
khalawi, irin su khalawi nan, na'am, da kyau, sai ya ji da kyau.
Mm.
To wannan abu ne wanda ke mai girma, wato wanda wato in wato wanda ke jin harshen Hausa ya tuna zai ga cewa karatun Ƙur'anin mu yadda muke kenan.
Mm. Eh. Na'am.
Rubutu, wato abin da muke rubutawa, ita kanta rubutu kowa ya yarda daga cikin malaman harshe, Hausa ne kake yi, Turanci kake, Larabci kake, an san rubutu sana'a ce mai girma.
Na'am. Eh.
Dan ainihin wato magana ita ma Bahaushe ce jari ce.
Haka.
To haka nan rubutun ma, amma wanne ya fi? To rubuta Ƙur'ani ita ce mafi girmar ibada da duk wani abu da za ka rubuta. Don cikin malaman mu na ahlul ada sukan ce ma rubutun Ƙur'ani ya cancanta aishi da hannun dama ne, saboda ibada ce.
Na'am.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ga wato komai yana yi yana fara da dama ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda.
Haka. Da hannu da dama. Mm. Na'am. Amin.
Dan haka a taƙaice wato rubuta Ƙur'ani mun samu wannan gwaninta game da shi, wanda shine waiwayen da za a fara yi. Rubuta Ƙur'ani da shi aka fara ainihin wato yi, wanda ba muna maganar rubutu ba ne, rubutu yana da tarihi wanda ke mai tsawo, ba shi ake tambaya ta ba ko kuma ba shi nake so ma mutane bayani ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Yadda mutanenmu suka ainihin wato gwanance makarantun Islamiyya na farko kenan, rubuta Ƙur'ani ake yi, kowa ya ainihin iyaye ya wanke allonsa har ainihin wato ya sauke.
Na'am.
In ya sauke sannan kuma ya maimaito, in ya maimaito a zo malam ya ce mashi to za a dinga cin ainihin wato haddaka, daga nan har ya haddace. In ya bayan ya haddace ya zo ya rubuta, in ya rubuta a taƙaice a zo a duba a tara malamai wanda za su ainihin wato yi ainihin tabbatar da cewa wannan rubutu nasa ya tabbata rubutu ne wanda ke karɓaɓɓe, kuma ya zama ainihin wato gwani akan abin da ya shafi wannan fanni irin nashi.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wanda a yau nakan faɗa a jami'a wa ɗalibai cewa wato in muka waiwaya za mu ga cewa haka ake ma masu ainihin wato hadda Ƙur'ani.
Mm.
A yau a jami'a ba ka zama Farfesa sai an bai wa ainihin wato manya-manyan farfesoshi Takaddunka da ka rubuta a cikin mujallat ɗin, wato makalat ko kuma a ce journals da ake faɗa da turanci.
Na'am. Na'am. Eh. Eh.
Sannan sun gani, sun tabbatar da ainihin wato tabbatar ka cewa kai ahal fanni ne, wato ka cancanci wannan matsayin.
Mm.
Sannan sai ka ji an aiko da sako cewa bayan wannan review, bayan wannan dubi da aka yi, to an tabbatar da haka.
Eh.
To haka makarantar allo suke.
Gaskiya ne.
Asalin karatun ainihin wato islamiyya daga inda ya faro kenan.
Mm. Mm.
To aka dinga ainihin wato gyara shi ta hanyar wato makarantar wane ko kuma a ce tsangayarwa ne, tsangayarwa ne.
Na'am.
Abin ainihin wato ana ganin kamar wasu mutane ne wanda suke kila almajirai suke ta yin shi, ko kuma wanda suke marasa galihu suke yin shi.
Eh.
A'a, to mu kuma karatun Qur'ani ya samu karbuwa saboda kasancewarsa ibada ce wadda take mai girma, kuma kowa ya san cewa wato Qur'ani littafi ne wanda yake gagara ba ɗau gagara koyo.
Na'am. To gaskiya ne. To malam, ban katse ka ba.
Na'am, haka.
Yanzu dan wannan bayanin da kai mun samu haske akan asalin wato tushen shi karatun na islamiyya idan muka faɗe shi, tunda kamar kalma ce mai faɗi za ta ɗau abubuwa da dama.
Na'am, hakan.
To in muka ɗan waiwayi wani ɓangaren sai mu duba kamar makarantun islamiyu.
Na'am,
Idan mun ce islamiyu a yanzu, abin da ke fara zuwa wa mutane a ƙwaƙwalwa da tunaninsu su ne makarantu ginannu haka da ake karatu.
na'am, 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 na'am,
Akwai karatun ƙur'anin yana da kaso mai girma, akwai kuma karatu na littafai kamar yadda kaɗan yi ishara a baya.
na'am, na'am,
To shi irin wannan tsarin wane lokaci ne za a ce shi kuma an fara shi?
na'am. To alhamdulillahi, gaskiya ne wannan tambayar tana da matuƙar ainihin muhimmanci. Gaskiya wato duk wanda ya san karatu na wato islamiyya, shi za mu ce shi kuma daga yammacin Najeriya aka fi samu shi, irin su Ilori, irin su ainihin abin da shafi Ibadan, irin su Lagos.
Mm. To yamma kuma. Eh. Na'am. Eh.
Saboda yan uwanmu Yarbawa waɗanda suke ainihin sun samu wayewa, su kuma da ƙasar Egypt haka, wato Misira kenan, Alkahira da zuwa su irin Madinan nan, ɗalibai ne su ne na farko uwal wanda suka fara ɗan leƙawa, suka ɗan hasko, suka ɗan gano wasu abubuwa, sai suka zo suka tsara abubuwansu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Eh. Eh.
Su yan uwanmu Yarbawa suna da tsare-tsare irin nasu waɗanda suka shafi gina makarantu, a gina wa liman gida.
Eh. Eh. Na'am.
Za a ga cewa a cikin tsarinsu shine za a gina masallaci kuma a gina wa liman gida.
Na'am.
Liman zai zauna wato a wata mudda, a ce ainihin wato an bashi shekara 4, shi zai dinga jagorantar jama'a. In ya gama za a iya ainihin renew, za a iya ainihin maimaita mishi, ko kuma a ce a bar a sa wani limamin dai da sauransu dai.
Eh. Ma'ana kamar dai sun yi koyi da ƙasashen Laraba don gurare kamar irin su Saudiyya haka, sai ka ga ginannen masallaci a gefe kuma ga gidan limami, ga gidan ladani kuma.
Alhamdulillah, saboda ai thakafar su kamar yadda na faɗa. Hakan. Gidan, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mm.
To wannan shi nake nufi.
Eh.
Kamar yadda wancan suka ɗebo karatun Qur'ani daga irin Sudan da sauran ƙasashe, su kuma wannan daga nan suka ɗebo nasu.
Eh. Na'am.
Wato sai ka ga an gina 'yan makaranta ƙarama, wato ana karantar da yara alifun ba'un, da kuma muna kace alu an baki wofi, ko su ce an baki, kowa dai da irin nasu, wato irin yadda za a iya gane kalmar.
Eh. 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 Mm.
Su kuma sai suka zo da tsarin da Larabawa suke yi, shine a ce alif, manufar ta ɗaya ce amma hanyar ta sha ɗan bamban.
Mm. Na'am, ma'ana manufar kusan ɗaya ce, yauwa, amma hanyar da ake bi a kai gare ta ta bambanta. Mm.
A yanzu misali in ka tafi irin su Kano da sauran zaka ji an ce maka alu.
Mm. Eh.
Wasu kuma in ka tafi ainihin wato wajen su za su ce maka alif.
To.
Wasu kuma ainihin wato in suka ga an baki sai su ce mishi an baki, wato ainun kenan.
Eh.
Wasu kuma su ce wofi, saboda akwai muhmala, akwai mu'jama.
Eh. Eh. Akwai mu'ujama. Mm. Mai ɗigo da mara ɗigo.
To mai ɗigo da mara ɗigo.
Mm, mm.
To wofin nan shine ainihin wato a taƙaice su a ganin suke ganin ita ce ainihin wato mu'jama, wofi kenan, mara abakai, tunda ita ce mai ɗigo ko sai a ce mata gambaki da sauransu.
Eh. To, mara abu a kai kenan. Eh. Eh. To. Mm.
Ca ɗin nan wato sa'un, ca wasu ke cewa, wasu kuma su ce sa, wasu kuma su ce ainihin sa, wasu kuma su ce cancala dama suke ce mata, kamar can ka tafi gabas wato wajen su Borno, Yobe, sai su ce maka cancala dai, musamman a tsangayu.
Eh. Eh. Mm. To. Eh. Eh.
Kowa so yake wato ya gane wato kalmar wato ɗaya ce ko kuma harafin ɗaya ne, amma hanyar kamar yadda ka faɗa hanyar ta sha bamban.
Na'am. Mm. Eh. Ta sha bamban.
Kawai abin da ake so shine mutum ya gane ainihin wato me tsakanin bambancin wato kaza da kaza.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To makarantun islamiyu gaskiya wato daga irin can suka fi samu ainihin wato asali.
Eh.
Ko da yake ɗaya daga cikin wasu daga cikin iyaye, wani farfesa ya dan ba da labarin cewa Kano ma tana daga cikin garuruwa na farko farko, saboda mutanen Kano suna da ɗan wayewar wato zuwa aikin hajji haka ko umra, wasu a ƙasa ma suke tafiya.
Na'am. Eh. Na'am. Mm.
Saboda haka sun hango irin wannan karantarwa da ake, su ma sun zo sun dan gina wasu makarantu.
Mm.
Amma gaskiyar magana shine can dai shi aka fi so, aka fi ainihin wato rinjiyar da cewa su ne suka faro irin wannan karatu.
Eh.
Da aka ga dan zaure haka ko dan gareji ko kuma ƙarƙashin ainihin wato a bishiya, saboda ainihin wato Ga yadda suka gani ana yi a can.
Mm. Mm. Eh.
Waɗannan harufan da ake karantar da yaran Larabawa a ƙasashen Larabawan kamar su Saudiya ɗin kenan, su za su zo su ma su siyo littafan su zo su dinga ainihin wato kawowa, ana rubuta ana kwafewa.
Mm. Mm.
Can kamar yadda na faɗa a farko, mu nan muna ainihin wato a arewacin Najeriya muna rubuta da tawada da ainihin wato alƙalami, sannan mu ɗauko allo mu rubuta.
Na'am.
Su kuma suna rubuta da takardunsu, kuma kowa dai manufarsa shine a gane haruffa inda za a karanta Qur'ani.
Mm. Haka. Mm.
To asalin karatun ainihin wato islamiyya kenan, wallahu alam.
Mm. Na'am. Kuma malam, wani abu da na gani, abin duk da ya samo asali yadda ka faɗi mafi rinjaye in dai ta ɓangaren islamiyya ne, yanayin tsari na nizami da ake faɗi yanzu daga can yankin Yarba.
Na'am, na'am, haka,
Amma akwai wani abu da na lura a yanzu.
haka,
Na lura kaman ɓangaren arewa yanzu mun so mu fi can ɓangaren.
na'am,
Saboda irin abin da ka siffanta yanzu na cewa kaman gareji ko wani ɗan guri ko zaure ana karatu a matsayin karatu na islamiyya, har yanzu akwai suna da yawa a can.
na'am, haka.
Amma arewa ni sai nakan lura ba mu da irin wa'annan, sai dai ka ga makaranta koya take a yanzu haka.
Mm. Mm. Hakan wato ina iya cewa gaskiya ne, saboda wato ka san wani lokaci Bahaushe yana cewa magaji mafi.
Eh.
Bayan mun gadan kuma sai muka zo muka tsallake.
Na'am.
Amma kar ka manta cewa ita arewar fa har yanzu akwai an baro ta a baya, kamar wato waccan magana da ne na baiwa limanci ko malanta kima, ko kuma a ainihin wato kaddara wanda ke karantar da yara.
Mm. Eh. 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 Mm. Eh.
Waɗannan 'yan uwa namu Yarbawa da suka riga mu zuwa irin su Masar da sauran ƙasashe na Larabawa, wato mafi yawan su za ga cewa akan haɗa dukiya ne da a ba ɗalibin scholarship a masu sallah ko wani babba nasu a tura yaron ya je ainihin wato karanto ko ya karatu, sai kuma ya zo ya karantar.
Eh. Na'am.
Wanda mu a arewa yaushe muka fara irin wannan abun, yaushe muka samu wannan wayewar?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So babu mamaki wato wannan abun da muka ɗebo ɗin sai muka zo muka kuma zama mafi yi, wato muka fi su.
Mm.
Har yanzu ba zan ce maka a arewa ba mu da zauruka da ake karatun islamiyu ba, ba mu da ainihin wato shaguna da ake karatun islamiyu. Wasu makaranta ma za ga a zaure take a raɓe da sauransu.
Na'am. Eh.
To wannan wato su kuma gaskiyar magana ba mamaki saboda yawan mabukatar, wato mabukatan wannan karatun ne shi ke jawo su kasance sun yi haka.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Mu kuma ina iya ce maka babu mamaki kila wato ƙarancin wato wuri inda za a ce an gina, wato za ka ga cewa ya ainihin wato sa wasu sai zai su ce bari su sa aji a nan kuma su je wani wuri su kaga an yi tafiya ta kilomita 1 a ce duk makaranta ɗaya ce a arewaci.
Mm. Eh.
Ka ji an ce makaranta ɗaya ce wannan, ga wata a zaure, ga wata a wani shago can, wani ya ba da garejin shi, saboda iyayen suna da ragaba wato na cewa ayan su karatu irin na islamiyya.
Na'am. Allah sarki. Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Gaskiya wannan muna ganin shi da yawa a cikin abubuwa ko a garuruwan mu kai wanda suke ainihin wato na arewa, arewan Najeriya.
Mm. Haka.
Na'am.
To malam, me za ka iya ce mana game da yanayin karbuwa da wannan abu ya samu, musamman a daidai lokacin da yanayin hasken shi ya dan bayyana ga mutane a daidai wancan lokacin? Kila kuma a ɗan yi tsokaci kan mutanen da suka ba da gudunmuwa, kila malamai ne ko wasu hukumomi ne da aka samu a wancan lokaci da ya gabata, waɗanda yake sun assasa wato shi wannan tafiya ɗin har ya kasance ta yi kyau yadda aka samu wato irin ci gaba har zuwa yanzu ɗin nan.
Mm. Mm. Gaskiya ne, alhamdulillahi zuwan wasu malamai daga ƙasar waje wanda suka dinga zuwa suna karantar da yaranmu wato dirasatul islamiyya, wato kamar a makarantun boko da ake ɗauko su, wato su zo ka ga mutum daga Masar ko kuma daga wata ƙasa irin su Libya, daga ainihin wato ƙasashen nan ne na Afirka, sukan zo nan su bayar da darasi.
Na'am. Mm. Eh. Eh.
So gaskiya sun taimaka. Sannan wannan abin kuma ya faru ne ga manya-manyan malamanmu waɗanda Allah ya karɓi ransu mafi yawansu, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Halliru Binji, irin su ainihin su Malam Ibrahim Arab da dai sauran wato malaman da suke ainihin wato manya-manyan garuruwa waɗanda ba zan iya ambata sunansu ba.
Mm. Mm. Eh. Na'am. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Wato in ka shiga Kano za ka sami sunansu, in ka shiga Lagos za ka samu sunansu.
Mm. Suna da yawa. Mm.
Gaskiya sun taimaka wajen nuna ma hukuma mahimmancin a kawo malaman da za su karantar da yara irin wannan darussan, musamman malaman da suke da thakafa ta turanci, wanda suka iya turanci kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Wato a taƙaice sukan zo su karantar da yara waɗannan abubuwan, amma wannan abun bai samu karɓa ba sai ta bakin malamanmu waɗanda suke aiki a hukumance.
Na'am.
Kamar yadda na faɗi wasu guda biyu, wato kamar Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta shi, da irin su to Malam Halliru Binji, sun taimaka sosai akan ganin cewa wato Wayannan mutane an dinga kawo su suna ainihin wato karantar da ɗalibai a cikin makarantunmu akan abin da ya shafi wato darussa na musulunci.
Eh.
Wannan tarihi a game da abin da ya shafi karatun addini gaskiya ba zai ainihin wato manta da su ba, don saboda zuwan waɗannan mutanen farare ya sanya ma wasu ɗalibanmu sha'awa ta su koyi larabci ma, ya sanya ma wasu ɗalibanmu sha'awar su ga cewa sun yi takhassusi ne akan abin da ya shafi dirasa ta islamiyya, kuma su karanta da turancin ma.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
Dan ainihin wato suna ganin ga balarabe ya iya larabci, in an zo karatu za ga yana ainihin wato karatun Qur'ani mai daɗi misali.
Mm.
Wasu kuma hukumomin suka ta turowa, kamar na san akwai irin su Jami'atul Islamiyya da take Madina, sun ta tura malamai daga baya bayan can shekara 25 da suka wuce, sun ta turo malamai ai cikin Najeriya wanda suka zo suka dinga karantar da yara karatun Qur'ani, suka dinga karantar da yara abin da ya shafi wato a aqida ta musulunci da sauransu, wanda ɗaliban suka dinga ainihin tasowa, suka dinga ma wato bayar da shawara, wato in an zo irin taron nan da ake yi, ɗaliban su dinga zuwa su yi karatu wanda ake ce mishi daura ɗin nan a can ainihin wato can wato a jami'an.
Eh. Mm. Eh. Na'am.
To duk abin da ya samu asali ne ga su malaman da muke tare da su wato a ƙasarmu ta Najeriya.
Jami'a. Na'am.
Bahaushe yana cewa da ruwan ciki akan jawo na rijiya.
Ake jan na rijiya. Gaskiya ne. To malam, abin da ya ƙara zama kuma a fili yake, kusan kowa ya san shi, shine ire-iren malaman nan da suka yi wannan gwagwarmaya, suka ɗora tubali da harsashi na waɗannan ayyuka.
Na'am. Na'am.
Sun samu ƙalubale, kuma a wancan lokacin akwai waɗanda aka munana wa zato, musamman yadda aka faɗaɗa karatun na cewa mata ma sai sun yi waɗannan karatu.
Na'am. Na'am.
Tunda ai shi harkar neman ilimin nan abu ne wanda yake wajibi ne ga kowa da kowa, namiji ne ko mace, don mutum ya san yadda zai bauta wa Allah.
Hakan? Na'am.
To kuma dole a lura da yadda za a yi waɗannan karatuttuka.
Haka ne. Na'am.
So abin da ya shafi karatukan mata a irin waɗannan islamiyu a wancan lokaci, an yi ta samun matsaloli haka.
Na'am. Haka. Na'am.
So a wancan lokaci za mu ce wannan matsala ne, amma ko menene yake sa mutane har suka kai ga waɗannan tunanuka haka?
Wai ka san ku ainihin wato da kuke karantar da larabci kuna cewa al-insanu aduwwun lima jahila.
Na'am, na'am.
Mutum yana kin abin da ya jahilta.
Eh.
Ko annabawa, ai malamai sun gaya mana in annabi ya zo, ba wani annabi, wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, ko kuma babu wato a kowace al'umma Allah ya aika mata da manzo.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kuma wani wuri Allah yana cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Mm. Hatta na ba'atha rasula. Mm.
So me ya kawo azaba? Ka tambaya mana me ya kawo azaban?
Na'am.
Ai an saba ne ko?
Haka ne.
Haka ne ko? An saba wa manzannin ne.
Mm.
Haka Allah baya yin azaba, kamar yadda ke cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Eh. Mm. Mm.
Me aka yi wa manzan? An karyata shi ne.
Haka ne.
Saboda haka a taƙaice mutum yana jahiltar abin da bai sani ba ne.
Eh.
Ko da yake akwai masu hasada, in aka duba tarihin manzanmu sallallahu alaihi wasallam, ai akwai wanda sun san gaskiya ne amma su ba sa san shi ne, kuma a ce ya samu mukami irin na annabta, kuma a ce shi ne ma wai khatimul anbiya ko khatimul anbiya ko wal mursalin, a su suna ganin bai dace ba, sun ta faɗan mugaye maganganu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Kamar wanda suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala subhanallah.
Hadha Qur'an ala rajul min al-qaryatin azim ko.
Mm, mm.
So wayannan irin abubuwa ne wanda ke tafiya a yau zai iya gane cewa lalle su malamanmu waɗanda suka kawo wayannan abubuwa sun sha hasada.
Eh.
Na san ainihin wato a lokaci da yake wato in an ga mata suna zuwa karatu da yawa akan ce ma zina suke yi. To su malaman da suke a lokacin wato suke wayar da kan mutane sukan ce ai gwamma ma ki je ki yi zinan da ki tuba, don kin san cewa zina haramun ce, da kuma ki dinga zama da jahilci, don saboda in kin tuba Allah zai yafe miki, amma ki zauna da jahilci ba ki da hujja, don a cikin kabari akwai tambaya, za kuma a tambaye ki wane ne annabin da aka aiko miki, za ki ce baki san shi ba, ko ni ban sani ba.
Subhanallah. Na'am. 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 Haka. Na'am. Haka ne.
To wannan ban sanin ba zai ja miki matsala a lahira.
Gaskiya ne.
Wanda ko ya zina ya tuba, in ji su malaman kenan.
Eh.
Wai wani malam yana cewa ai su malamai suna da ƙwaƙwalwa, tara ma la yarawna nazirina, wato suna ganin abin da ainihin wato mai gani ma bai gani, wanda yana da idon shi amma bai gani.
Mm. Na'am. Haka.
So ba sun ba da damar ajiye zina ba ne, amma ana gaya wa cewa duniya cewa gwamma ma ta yin sannan ta je ta tuba.
Eh. Haka.
To tafiya ta tafiya, wanda suke zargin sai ga su suma sun zo sun kirkiri irin wayannan makarantu na matan aure, kuma suna karantarwan cikin ikon Allah, don saboda sun lura da cewa tafiyar ta riga ta kai wato wani matsayi a yau matan suna neman izinin cewa sai sun tafi makaranta, ko dai a ba su izinin su tafi karatu, ko kuma gaskiya suna ganin su ba su iya zama da mutum ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma kar ka manta, mu in mun tafi ɗaurin aure kullum akan ainihin faɗo su sharuɗa na aure: ciyarwa, shayarwa da koyar da addini.
Mm. Na'am.
Haka akan ce, da koyar da addini.
Haka ne.
To idan mijin bai iya ba, zai koyar da ita. Saboda haka sai ya tura ta makaranta.
Gaskiya ne.
Kuma ai akan samu makarantar ba mutum ɗaya bace ko kuma mace ɗaya bace.
Eh.
In wato in dai banda lalacewar shi malamin, sai ya ce kowace mace kuma sai ya yi zina da ita. Kuma dukkan matan su ma dan saboda lalatattu ne, ai ya kamata ya musu zato kyakkyawa.
Ashe. Mm. Haka ne.
Akwai matar da in wani ya neme ta da zina, za ta gaya mijinta ne.
Haka.
Wata kuka za ta fashe da shi ta ce, ni in yi zina a wannan al'ummar tawa, ko kuma a wannan girman nawa, a matsayin da nake da shi, kai kuma a matsayinka na malam?
Eh. Haka. Mm. Na'am.
Duk dai aka yi ta soke-soke da sauran wato abubuwa.
Haka. Mm.
Saboda haka wato ina farin cikin sanar da kai cewa karatun mata yana daga cikin karatu a yau waɗanda ya samu karbuwa a Najeriya, musamman ta arewa, karɓar ko mai girma.
Na'am. Mm.
Don ina sanar da kai cewa muna da malamai mata fa yanzu wanda za ka ga cewa har tafsiri ma suke da kansu.
Na'am. Da kyau.
Kuma duk wani abu da za a ce yanzu ka ɗauki ainihin abin da ya shafi tafsiri, ko kuma a ce a yi magana akan lugha, harshe na Larabci, mata sukan yi gwagwarmaya da ainihin maza wato wajen ainihin wato wannan fanni.
Eh. Mm.
Saboda haka karatun mata ne kuma ya kirkiri wannan abun, ko kuma ya ainihin sanya wannan abun ya samu girma.
Karatukan nan. Mm. Mm. Na'am.
In ka shiga makarantun Qur'ani, ai mata suna ainihin musabaka wanda kuma suna bugawa da maza.
Sosai.
A yau yadda musabaka ta kai a yau, yadda ake musabaka a Najeriya, daurin wato da ake ce mishi shine kisimi na farko shine haddace Qur'ani da tafsiri da kuma bayar da ma'anonin tajwidi, wato kalmomin tajwidi in an tambaye ka, ko kuma an ce ainihin ma'anan ainihin wato kaza da kaza na tajwidi.
Sosai kuwa. Mm. Eh. Eh.
Mata suna daidai da maza ne.
Na'am.
Da mufradat ake tambayar maza na Qur'ani daga farkon shi zuwa ƙarshe, to yau mata su ma haka ake tambaye su.
Na'am.
Dukkan kalmomi za a iya jeho miki ita, ka ga mace kuma ta ba da amsa shi gwargwadon iko, kamar yadda namiji ma yakan ainihin wato badawa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka matsayin karatun mata gaskiya yanzu mu a arewacin Najeriya yana da babban ainihin wato abun a faɗa, wanda wato abu ne wanda yake mai ban mamaki, kuma an soke shi kuma gashi ya samu karɓuwa cikin ikon Allah.
Mm. Mm. Eh. Haka ne sosai.
Wanda suke suka, ina sanar da kai cewa yanzu da yawa daga cikin matayensu da 'ya'yayensu suna nan sun shiga cikin karatun, sun kuma yi nisa, sun buɗe makarantu, suna ta karantarwa su ma.
Mm. Mm. Kaga shi kenan.
Matan ma da kansu, ba wai su mazan ba, a'a, matan sun je sun yi karatu.
Mm. Mm. Matan.
Dama matan an danne su ne a gida.
Mm.
Ai ka san akan ce sabbi shine saukan mata.
Na'am.
In mace ta kai sabbi, wato izu ɗaya kenan, ta sauka. Amma a yau mata sun haddace Qur'ani, zaka ji mace tana quoting ɗin ayoyi, tana gaya maka ma'anarta, ta ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kaza da kaza a waje kaza da kaza.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Na'am,
Wannan nasara ce babba, malam.
ba karama ba.
Ƙwarai.
Na'am,
To malam, idan abin da ya shafi makarantun namu a yau, tunda yadda kai mana bayani akan abubuwan da suka gabata, tabbas abubuwa ne wanda za su ƙarfafa wa mutane gwiwa, kuma za a so a ce ba dai a ci baya ba, sai dai ya kasance an ci gaba.
na'am, na'am, na'am,
Shin ya al'amarin yake ne a yanzu, musamman idan muka ɗauki makarantunmu na islamiyya na matakin ƙasa-ƙasa?
na'am,
Kada a ɗau misali abin da ya shafi karatu mai zurfi tukunna, matakin ƙasa-ƙasa, tunda daga nan ne ake tashi.
na'am, na'am,
Sai nake ga kamar wato akasi ne abubuwan, kamar ba ci gaba ba ne fa malam, kamar an ɗan yi watsi da waɗannan harkoki da waɗannan makarantu a garuruwanmu.
na'am,
Amma ya abin yake malam, tun da ku kuke cikin wannan harka, ya kuke ganin shi?
na'am. To alhamdulillahi, gaskiya wannan tambaya ce mai mahimmanci, kuma alal asaf wato abin bakin ciki shine wannan hasken da ka bayar shine abin da ke faruwa, kuma ba ma abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karatu yanzu wato a taƙaice yana dan samun wato koma baya, wato saboda wasu manya-manyan dalilai waɗanda suke ainihin wato yi masa barazana.
Mm.
Karatun da nake nufi shine karatun addini.
Na'am.
Ba muna tattauna ba ne akan abin da ya shafi karatun boko, wanda shi ma kwanan baya akwai wani Farfesa da na je na faɗan cewa ai har shi ma karatun bokon yana da ainihin wannan ƙalubalen a ƙasanmu ta arewacin Najeriya, wanda wasu kuma suna takama ne cewa wai sun koyo daga yamma ko kudancin Najeriya, suna kaza suna kaza.
Na'am. Eh. Eh. Mm. Eh.
Amma gaskiyar magana shine karatu a yau akwai ainihin wato buƙatar a ainihin wato tallaba masa, a yi masa ƙaimi, don saboda yadda ya samu kansa gaskiya ba kamar farko ba.
Eh.
In ka ɗauki ɗaliban da suka yi karatu a da, wato shekara 20 da suka wuce, shekara 15, shekara 18, shekara 25, kaɗan ne.
Eh. Eh.
In ka ga abin da suka ɗiba a cikin karatun na amfani yau, za ka ga cewa akwai dubunsu wanda suke nan suke ta karatun, amma kuma me ya gaya su?
Na'am.
Ina za su?
Gaskiya ne.
Ina ne aka fuskanta?
Sai ka rasa ina za a, an shiga wani abu da Laraba suke cewa fauda.
Na'am.
An ruɗe, an shiga ruɗu kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai makarantun nan a tsaitsaye, makarantun ga su nan kawai an gina su, kuma ga malaman nan suna karantarwa, amma kuma wato abin yana dai da buƙatar gaskiya a tallaba mashi, tallabawa daga ainihin wato wurare daban-daban waɗanda wato ainihin su suke taimakon irin wannan tafiyar ta zama wato tafiya ce mai yauƙi, tafiya ce mai danko, wato tafiya ce mai albarka.
Eh. Eh. Mm. Gaskiya ne. Eh. Haka. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, za mu shiga cikin abin da nake tunani kila zai iya zama wasu daga cikin matsaloli ne da suka jawo haka ɗin misali.
Na'am. Na'am.
To amma dai kafin mu shiga akwai buƙatar mu ɗan je wani ɗan gajeren hutu na rabin lokaci.
Na'am.
Daga baya sai mu zo mu dira kan waɗannan shirye-shiryen in Allah yadda, mu ji yanayin shawarwari da za a bayar.
Na'am.
Masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, muna fatan ba za ku yi nisa da TV naku ba domin za mu dawo mu ci gaba in Allah yadda.